Hutuba za ta yi bayani, ma iya cewa wani yanki ne na tsarabar wa'azin ƙasa da ƙasa da aka gabatar a jihar Katsina, ɗaya daga cikin jihohinmu a nan Najeriya, wanda abubuwa guda biyu da suka dame mu su malamai suka mai da hankali a kai. Abu na farko, wato malamai sun mai da hankali akan abin da ya shafi matsalar talauci da abin da ya shafi matsalar tsaro. Mafi yawan wanda zai magana wannan abu biyu shaida mu arewa ko? To a kansu aka mai da hankali, matsalar talauci da kuma matsalar tsaro, domin abubuwa biyun suna da alaka. Talaucin ya taimaka wurin rashin tsaro. Don haka ita wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta dubi waɗannan abubuwa guda biyu, kuma an yi faɗakarwa a kansu, wanda muke fatar saƙon ya isa hatta ga waɗanda ba su samu zuwa wurin wa'azin ba. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne abubuwan da aka yi magana a kai. Sannan dangane da abin da ya shafi matsalar tsaro, muna gaya wa hukuma ba dare ba rana, matsalar tsaro dole sai an tashi tsaye. Wannan matsalar tsaro babu shakka tana damun mu kuma tana ci mana tuwo a ƙwarya. Dole sai hukuma ta tashi tsaye. Idan ka tashi tsaye sai Allah ya taimake ka. Babu shakka gwamnan jihar Borno Baba Gana Umara Zulum, Allah ya saka masa da alkhairi, ya tashi tsaye wajen gani ya kare al'ummarsa, kuma Allah ya kawo mashi taimako. Dama in ka tashi tsaye sai Allah ya taimake ka. To yanzu an samu Zulum na biyu, shine gwamnan Katsina. Muna roƙon Allah ya taimake shi akan murƙushe matsalar tsaro. Sauran gwamnoni Allah ya ba su ikon yin koyi da irin wannan tsarin. Duk da cewa muna kira, mun yadda duk wanda ya fito ya ce ga makaminsa ya daina ta'addanci, to muna kira a karɓe shi, kar a ce a'a ba mu son ka ko kashe ka zami. Wannan ba daidai ba ne, domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa kulle ƙofar tuba ba hatta ga mutumin da ya kashe mutum 100. Idan Allah ya buɗe ƙofar tuba ga wanda ya kashe mutum 100, to bai yiwuwa wani ya zo ya ce ya daina ta'addanci ya tuba kuma a ce ba za a karɓe shi ba. Idan aka yi haka zai janyo kangarewan 'yan ta'addan. Amma ko da za ka kira mutum sulhu, ya zama kai ma ka shirya. In ya ƙi karɓar sulhu, in ya ƙi karɓar sulhu, a ci gaba da wuta, domin kai ma ka shirya. In kuma Allah ya taimake shi ya karɓi sulhu, to alhamdulillahi, domin Allah ya ce wa sulhu khair, babu abin da ya kai sulhun alheri. To tunda Allah ya yi kira a yi sulhu, ni da kai ba mu isa mu ce ba sulhu ba. Wanda ya ce ba sulhu to yana fito na fito da Allah. Abu ne wanda ya dace idan mutum ya nema, a fahimci maganarmu, wanda ya nemi a yi sulhu da shi, a yi sulhu da shi. Sannan tsarin da ake na ɗaukan jami'an tsaron da za su kare mutane a jihohi irin Katsina da sauran jihohinmu na arewa, muna fatar a riƙa gaurayawa, saboda koke da ake samu. A wasu lokuta akan ɗauki wasu mutane da suke da wata gaba ko rashin fahimta da ƙabilar Fulani. Don haka wani sai ya amfani da wannan dama yana huce hushinsa, tunda dai wani ba Fulatani ne to ɗan ta'adda ne. Idan muka dubi ƙabila guda wadda yawanta duk Afirka ba inda ba ta, muka ce ƙabila ce ta 'yan ta'adda, ba mu nemi mu zauna lafiya ba. Jama'a muna gane wannan? Bai yiwuwa ka duba girman ƙabila irin ƙabilar Fulani, waɗanda suke 'yan ta'adda a cikin Fulanin ƙarshe ba su kai 20% ba. Yawan Fulani waɗanda suke 'yan ta'addan ba su kai 20% ba, a yayin da akwai 'yan ta'adda cikin Hausawa. Lokacin da ake Boko Haram jama'a, to kowa yana ɗauka duk Babarbare ɗan Boko Haram ne. Ba haka ake gani ba? Da zaran mutum ya yi yaren bare bari kawai ɗan Boko Haram ne. Wannan ba adalci ba ne. Bai yiwuwa ka duba ƙabila irin bare bari duk yawansu gaba ɗaya suka ce 'yan Boko Haram ne. Idan kai haka baka zama adili ba. To don haka muke fatar in za a ɗauki 'yan sa kai, a ɗauka daga cikin Fulanin, a ɗauka daga cikin Hausawa da sauran ƙabilu ma a haɗa, kada wani ya amfani da wannan dama ya ainihin cimma wani buri nashi, domin su ma wancan gefen suna da nasu koke da suke yi akan waɗannan. To kowane gefe ya zo a ji kukansa.
Hukuma ta san hikimomin da za ta bi ta gyara. To dai gaba ɗaya muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa namu lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. Waɗanda suke kawo mana tashin tashina, idan masu shirya ne, muna roƙon Allah ya shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zaunar da mu lafiya. To abinda huɗu ba za ta yi bayani shine zammul albatala wa takaffuf wal ittikali ala al-akharin, wato zargin yadda musulunci ya zargi albatala, zaman banza, wa takaffuf, da roƙe-roƙe, bambaɗanci, roƙo da bara, da kuma dogaro akan wasu. Mutum ya dogara da 'yan siyasa su ba shi kuɗi, ko ya dogara da alhajin birni ya ba shi kuɗi, ba ya da aiki sai zaman banza a dakali. Allah ka raba mu da zaman banza. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Allah muke roƙo ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah muke roƙo ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Babu ko shakka, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai batar da shi ba. Wanda ko Allah ta'ala ya batar da shi ba za ka taɓa samun wanda zai shirye da shi ba. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan aikensa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da wanda suka bi hanyar su da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu daraja, mu sani cewa addinin musulunci ya kwaɗaitar filkaddi wa tahsil, wajen ƙoƙari da neman na kai. Musulunci ya kwaɗaitar wurin ƙoƙari da neman na kai. Musulunci ya kwaɗaitar akan almihna, kowa ya samu aikin yi, kar a samu 'yan zaman banza a cikin musulmi. Mahimmancin nema ba wai ya taƙaita ba ne kawai a samun kuɗi. A'a, nema ba kana yi ba ne kaɗai don ka samu kuɗi. Asalin nema ibada ce. Asalin nema ibada ce. Neman arziki, neman kuɗi ibada ne wadda bawa yakan samu dama ya je kusa da ubangijinsa. Domin Allah yana gaya mana cikin Suratul Ƙasas, yake cewa: "Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah." Wannan wa'azi ne ake ma wani cewa abinda Allah ya hore maka na arziki, gina masallatai, gina makarantu, yi aikin alheri iri daban-daban, ka nemi lahira da kuɗinka. Idan ba ka da kuɗin, za ka nemi lahira? Ka yi aikin alheri da kuɗinka, ka nemi lahira da kuɗinka. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abinda Allah ya baka ka nemi gidan lahira da shi. Sai Allah ya ce: "Wala tansa nasibaka minad duniya." Kar ka manta da rabanka na duniya. Ka nemi kuɗi, ɗan wainar ƙwannan da ake ci kai ma kar tafi ƙarfinka. To kaji, ka nemi kuɗi, ɗan kajin nan da ake ci kai ma kar su fi ƙarfinka. Ka nemi kuɗi, rigar da ake ɗan sawa mai kyau kai ma kada tafi ƙarfinka. Wala tansa nasibaka minad duniya. Kar ka zama ɗan Allah ya baku mu samu, ɗan amshin shata. Tashi tsaye. To kaji, ka zama ɗan neman kuɗi. Kaji, masu wannan halin su ne inyamurai. Ga su ba musulmai ba, amma sun karɓa halin musulunci. Ko ina ka gan shi neman kuɗi kawai ya ƙwace. Mutanenmu kuma suna dakali. Mutum ya zauna a dakali, da wani ya wuce a mota ce, kaga wannan da matsiyaci ne, bai da kokobo, amma kaga yanzu ya samu kuɗi ya rena mu. Kai kuma har yanzu kana nan a matsiyacin, ko ba shine ba? Kana zagin wani yana nan a dakali, shi ba wan dakali. To kaji, ka tambaya a yau su waye masu sai da spare part, waye suke sai da kayan gine-gine, su waye 'yan dako da 'yan okada. Ba ina rena sana'anmu ba ne. Idan ka san Bahaushe, Hausa Fulani yana dako shekara 15 dakon yake yi, baya tunani ya kulla wani abu, a nan zai tsaya. Amma inyamuri ya zo yana tsare shagon wani, wandon shi ɗaya wata 6, kuma yana shan garin rogo da siga. Wata rana sai ya zama oga, ya buɗe tankame mai shago na spare part, kaga wuyansa ya yi kauri ya ƙoshi, saboda ya tsaya nema.
Man jadda wajada. Eh, Hausa Fulani fa, shi kawai dan okada ne, don haka okada inna hahuna ka'iduna, ba ran da zan canja. Wai cewa aka idan ni ina sai da kayan mota ba za a siya a hannuna ba? Me zai hana a siya a hannuna? Idan ina sai da kayan gyaran mota ni ba za a siya hannuna ba? In ina sai da kayan gini ni ba za a siya hannuna ba? Amma al'umma malam sai bara. Idan an faɗa a ji haushi, to ai so nake ka ji haushin dama ne don a samu ka gyara. In baka ji haushi ba baka da lahiya. Ko ba haka ba? Ka ji haushi nake so. To kaji ko haɗiyar rai kai ka mutu ba laifi kai ba, don an gaya ma gaskiya. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa la tazalu mas'alatu bi ahadikum, ɗayan ku ba zai gushe ba yana bambadanci, yana fadanci, yana bara har lokacin da zai koma ga Allah, a tashe shi filin alkiyama fuskarsa babu tsokan nama saboda kaskanci. Duk wanda yake bara ranar lahira zai tashi fuskarsa ba nama, a wulaƙance, a kaskance. Kai malam, mu ba mabarata ba ne. Addinin musulunci ya yi zargi akan zaman banza, zaman kashe wando. Fal'atilu anil amal, malam kaga wanda bai da aikin yi, wal kaslan, da kasalalle, mu'tamidun ala ghairihi zalil. Zaka ga ya dogara a wani yana cikin kaskanci. An jima ya bugo waya kir, wane matata ta haihu. Kai dama tun wata 9 da ka bata ciki ba abin da ka tsara. Ai ya kamata kai ma kana da wani tunani. Wata 9 fa ciki yana girma kana kallo, wani yayi cikin ba kai ba, ba kai kai cikin ba. Ka riƙa yin tanadi gwargwadonka. Wallahi jama'a in kana ƙoƙari Allah zai taimake ka. Eh, wata 9 ka buɗe asusu, ka san aiki na nan zuwa nan gaba, jariri na nan tafe, akwai kuɗin pampers, akwai kuɗin madara, akwai kuɗin madaran mai jego. In dai kai ba mugu ba ne matarka ta haihu, malam ka ba ta madara ta sha ko ta mai da jiki. Da ne ake maka wa mata ruwan zafi, mace ta haihuwa ta maka mata ruwan zafi. Malam rabu da ruwan zafin nan ka ba da madara mai kauri ka gani, madara mai kaurin gaske. Sai ka ga mace ta miƙe tana ta sheƙi, tana shining madara. Amma haka kawai kai ta ɗirka mace ruwan zafi, wannan jahiliya ce kuma ta wuce. To kaji yanzu madara ake siya ai ta allurai. Allah ya sa za ka dage. Bai yiwa mutum ya tsaya wani gari yana bugo waya wai a bashi kuɗi matar shi ta haihu ko ya kai ɗansa asibiti. Kai malam mutanenmu, Allah ya gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali. Ya Allah ina roƙonka ka tsare ni daga gazawa da kasawa da kuma kasala. To kaji idan ka je wani gari a arewan Najeriya, ba zan faɗi garin ba fa, a'a kai in ka je ka gani. Wallahi na taɓa zuwa kasuwa ƙarfe 9 duk ba buɗe shaguna ba. Aka ce ainihin sai 11 kusan 12, wanda zan yi siyayya gun shi 12 ya fito. Ni ko na so in gama siyayya ta in hau mota in dawo jihar mu, ashe sai 11 sai 12. Oga ne da kare ne yana gida abunsa. Kaga wannan sabanin karantarwar manzon Allah. Ya ce Allah ka sanya wa al'umma ta albarka cikin sammakonta. In dai al'umma tana sammako za ta ga albarka. Sammakon zuwa nema. To kaji mutum ya zauna gida, me kake yi? Duk abin da kai a daren jiya bai ishe ka ba. Al'ummar mu dole ta abin nan, ka nemi wuri. Mata karan kansu ba su so gari ya waye kai musu zauna a gida, kaɗan ba su wuri su surutun nan nasu na mata. Amma ka makale, me kake yi? Allah ya gyara zuciyarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwadaitar da bayi akan noma. Noma tushen arziki. Allah ta'ala ce wa ayatul lahumul ardu. Allah ce su kalli ƙasa su gani, aya ce. Al'ardul maitatu, ƙasa ce ƙeƙasassa ta mutu. Allah ce a hayainaha, sai muka rayar da ita. Babu ciyawa, wurin ya mutu murus. Allah ce a hayainaha, sai mu rayar da ƙasar. Wa akhrajna minha habban, mu fitar da ƙwaya, masara ko dawa ko wake ko gero. Allah ce faminhu ya'kulun, a nan za su ci. Duk dajin da muke da shi daga nan har Kaduna, Daga Kaduna har Kano, daga nan har Jigawa har Zamfara, duk inda za ka buga daji ne ga nan a banza. Kai malam, muna da arziki a arewa, amma ba mu da masu neman arzikin da yawa. Arziki, noma tushen arziki. Allah ya ce waje Allah fiha jannatin min nakhilin, mun sanya a cikin ta lambuna na dabinnai da inabi, wa fajjarna fiha min aluyun. Dajin nan za ga Allah ya fitar da rafi, da wuya ka je dajin da baya da rafi. Mun fitar da idan ruwa. Duk wannan Allah ya yi mana ne liyakulu min samarihi, don mutane su ci daga 'ya'yan itace, wa ma amilatu aidihim, da abin da hannayensu suka aikata, abin da mutum ya yi noma. To kaji, noma tushen arziki. Dole sai an tashi tsaye, wato an koyar da sana'a, a kori ta'addanci. In dai ana so a daina ta'addanci a arewa, to babban hanya ita ce koyar da sana'a. Mun ba da wannan shawara, ko da prison prison na Najeriya, duk da dai an mai da shi wai correctional center, to alhamdulillah, Allah ya sa a yi correction din. Da za a koyar da sana'a, wani ya shiga prison ya fito a matsayin kafinta, wani ya fito a matsayin mai furniture, wani ya fito a bakaniki, wani ya koyi kiwon kaji. A koya mai sana'a, in yana da rabo, in ya fito ba zai ci gaba da sabon Allah ba, sai ya zama mai mutumin kirki. A samu malamai da fastoci suna koyar da imani da tsoron Allah a cikin bursuna. Wani in ya fito a bursuna sai ya zama liman. Ko ga sana'a kuma ga imani. Amma ɗan ƙaramin ɓarawo, ɓarawon ƙananan kaji, ya shiga bursuna ya fito shi a ce ƙauyenci yake ma, yanzu ya haɗa kai da manyan criminal. Ba haka muke ciki ba Najeriya? Wanda ya riga ya leƙa nan kuma ya tafi kenan. A gyara wannan ta'addancin da muke fama da shi a arewa. An sha kama mutane masu ƴar ƙaramar zuciya, wani a bashi makami, wata ma mace ce ana smogal na makami, a ɗauka a bata ta tsallakar, za a bata 200,000. Idan mutum na da ƙaramar zuciya sai ya karɓa. Ba kowane mutum zai ga 200,000 ba yana fama da yunwa ya tsallake ta, ko 100,000, ba kowa ba ne. Ashe kenan a koya wa mata sana'a, a koya wa matasa sana'a, a ɗora su akan sana'a. Idan aka tashi za a bayar da kuɗin yin sana'a, kada a siyasantar da kuɗin yin sana'ar, kada a siyasantar da shi ya zama kuɗi ne da zaka ba 'yan barandanka na siyasa. A'a, za ka raba kuɗin ne saboda Allah ga wanda ya koyi sana'a kuma yana nufin yin sana'a. Wani yana gaya min cewa wai 'yan arewa idan an ba su bashi su yi noma, ƙara aure suke yi. Wannan magana mutane da yawa suna da sha'awar yin hira ne. Ni in baka kuɗi don ka yi noma, ka je ka ƙara aure, wallahi in na fara ɗanɗana maka azaba sai ka saki matar. Wallahi ai ba kuɗin aure ba ne, kuɗi ne na me? Na al'umma. An baka ne don kai sana'a, a samu abinci, sannan kai ma ka ci gaba. Ba aure muka ce ka yi ba. Don haka dole a kama mutum a kai shi prison, a hukunta shi sai ya fito da kuɗin. Kuma gani ga wani ya ishi wani mai tsoron Allah. Idan da za a yi wa mutum ɗaya, mutum biyu, wani in an ba shi ko ga matar ba zai aura ba, sai in ya yi sana'a ya ci riba sai ya auren da riba. Amma dai kar ka kawo mana wannan a matsayin hujja, abin da ya sa ba mu ba da bashin noma don mutanen suna ƙara aure. Ƙara aure ba laifi ba ne, amma da kuɗinka, ba da kuɗin gwamnati ba. A baka bashi ka ƙara aure, ai wargi wuri ya samu. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka sai an tashi tsaye an koyar da sana'a. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya kasance idan ya ga matashi, matashin nan ya burge shi, sai ya yi tambaya, Allahu hirfa, matashin nan yana da sana'ar hannu, tela ne, kafinta ne, bakanike ne, wace sana'a ya iya? Idan aka ce ayya wannan ai bai da sana'a, dogo ne kawai ba sana'a, sai ce saƙaƙa min aini, ta aiko mutuncinsa ya zube a idona, mutuncinsa ya me ya zube a idona. Yanzu kai ka zo neman aure a tambaye ka sana'a ka har ka tsaya kana kame kame. Dole mutum ya zo neman aure a ce me sana'a ka, me ka iya? In ya tsaya yana so sa kai sai a ce to je ka, in kan ya gama kaikayi ka dawo. A kore shi.
To kaji, Bahaushe ya fi son ya yi ta yin wahala shekara 20, ya ta wahala yana dako shekara 20, ya yi ta wahala yana okada shekara 20, ya yi ta yi, madadin ya yi haƙuri wata 6 ya koyi sana'a. Yanzu idan ka ce kana neman mai irin wannan POP, kana neman guda 10, guda 9 ba mutanenmu ba ne. Guda 9 in ka ce kana neman mai tayil na gaske, ba mai ɗan jonawa ba, mai yin na gaske, a cikin mutum 10 9 ba namu ba ne. Ya ba za a samu talauci ba a arewa tunda babu sana'a? Ya yi haƙuri wata 6 ya koyi sana'a. Kai in ma Bahaushe ya zo koyan sana'an, yana so duk kuɗin da ogan ya samu su raba. Ko kana ce ba mu san halin kanmu ba ne? So yake a raba. Oga, ya na ga an baka kuɗi ka soke. Asali ka biya shi ya koya maka, sai ya zama ne yana koya ma kyauta. Gobe sai ya ce ba zan je ba, in ya samu kuɗi baya bani. To kai ma wata ran kai za ka samu. Amma idan ka yi ne, idan ba ka yi haƙuri ka ɗauki ƙasƙancin koyo ba, za ka ɗauki ƙasƙancin rayuwa har ka gama rayuwarka a ƙasƙance, a wulaƙance. Kuma wulaƙancin da wannan zai maka na wata 6, idan ka ɗauko wata ga ta arniya ga ta karuwa, kuna tafiya tana zagin ka, okada okada, ta taba maganganu, wulaƙancin ne sai ka same shi. Wallahi muna gaya mana ne don mu gyara, kuma wallahi ina wannan magana ne don ka ji haushi. Wannan gaskiya ne, don ba zan munafunce ka ba. So nake ka ji haushi, kuma da kai nake. Yau abin hada mu, to dama in ba da kai ba da wa nake? Mun tsaya ne mu kanmu ƙarya ko mu ga kanmu gaskiya? Eh, me yasa ba aikin yi a arewa, arewacin Najeriya? Me yasa ba a da aikin yi? Ka tambayi kanka. Aiki ba zai kan shi ba. A tashi tsaye a nemi sana'a, a buɗe BATC, makarantun koyon sana'a, a buɗe su da yawa. Shugabannin yanzu duk sun kashe al'amura. Yaro ya iya sana'a, ya iya gyaran wuta. To kaji abin da na gani a ƙasar Saudiya yau, a ce ka iya gyaran fanka kaɗai ko ka iya gyaran AC, ai kai babba ne in dai ka iya, domin kowa iya ya huta. Amma in baka iya komi ba, jikinka zai gaya maka. Allah ya gyara zuciyarmu. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man batta bihi amaluhu, duk wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, to lam yusri bihi nasabuhu, nasabarsa ba za ta kai shi ba. In baka gane ba, Bahaushe ya ce komi gatan mutum ya koyi me? Ya koyi sana'a. Komi gatan mutum to ya koyi sana'a. Duk wanda ƙoƙarinsa da abin da ya iya ya jinkirtar da shi, to nasabarsa dan ɗan gidan wane ne, wannan ba zai canja komi ba. Shi yasa Bahaushe ce neman kuɗi makahon ciniki. Ka je garin wasu nema, wani ya zo garin ku ya samu. Ka je birane irin Kano da sauran inda kasuwanci ya ci gaba, baƙi suke da kuɗi a hannu, duk abin da aka ɗaga su za su siya, domin ɗan gari yana jin kunyan neman kuɗi saboda ya saba neman 'yan mata, kar su gan shi dukun-dukun. Da haka za a gan shi a tsiyace, a talauce, sai zagin mutane da gulma da gorin gari, kai shekaran jiya ka zo. Alhali baƙon safa ne ya sauƙi na yamma, shi ma uban shi zuwa yi. Ko ba gaba? Ka san Bahaushe in ka baƙon safe ne ya sauƙi na yamma, shi ma ɗazu ya iso, yanzu har ya sauƙi wani ya fara mai gori. Ba gori ba ne gabanmu, mu je mu koyi sana'a. Yau magana ba daɗi. To kaji, shari'ar musulunci ta kwaɗaitar da 'ya'yanta wajen neman arziki da aiki. Sannan shari'ar musulunci ta bayyana wa 'ya'yanta cewa neman kuɗi da za ka yi da hannunka ka yi sana'a ya fi komi. Don haka Allah ta'ala bai ɓoye maka ba, ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, innaka kadihun ila rabbika kadahan fa mulaqi. Kai ɗin nan wato za ka yi aikin wahala, za ka tashi cikin aikin wahala har komawa ga Ubangijinka, ka koma ka haɗu da Ubangiji. Duniya duk wanda ya ce ma gidan jin daɗi ne, ya yaudare ka wallahi. Duniya ba malam, ko abinci aka baka ka cinye, kana ci kana zufa.
Ka je wajen zubar da abincin a bayi kai ta nishi, ai gidan wahala ne. Sauƙi na aljanna, amma wahala tana nan duniya. Shi yasa ka ji ana ba haya. Duk kuɗin mai kuɗi da mulkin mai mulki, babu wanda ya taɓa cewa kai ina jin fitsari, je ka bin fitsarin. Ana yi, ina jin bayan gida, je ka bin bayan gidan. Sunan shi ma kenan ba haya. Ato mu ga kanmu gaskiya, wallahi duniya babu wanda bai wahala, sai dai ta wani ta fi ta wani. Kuma wanda ya fi kowa shan wahalar duniya wanda bai iya komi ba, mara basira. Yanzu ka ji wa'annan turawa yadda suka mai da duniya da sauƙi, duk abin da za ka yi akwai injin da zai ma ka samu sauƙi. Saboda sun tsaya sun wahala a baya, yanzu sauƙi yana zuwa musu me a hankali. Allah ya sa mu ma mu gyara. Da a ce gwamnonin arewa da gaske suke yi akan noma, da ɗan arewa ya fi ƙarfin ya tafi kudu cirani. Da da gaske suke yi, taki ya fi naira 30,000, ya fi 40,000. Duk wanda ya ce maka ana so a yi noma, kai ka san labari ne. Idan gwamnatin ɗan manoma bai taimaki noma ba, wanda bai saba da noma bai hito daga teku ba zai taimaki noma ba, kai ma ka sani. Shi yasa ka je ka duba budget ɗin da aka gabatar mana, in za ka nema wa kanka takin kaji ka je ka nema, ba wani noman da za a taimaka, don ba a ma tsara da wannan ba. Ɗan abin da aka ɗan cuna mashi kaɗan ne. Ai ɗan kuma da noma ya haife shi ba abin da yawa noman. Ɗanku ɗan noma bai taimaki noma ba, kako ɗan masu kamun kifi daga teku bai zuwa ya taimaki noma. Allah ya sa kuna fahimtar karatu. Eh? Da gwamnonin arewa a ce da gaske suke yi, su manta da man fetur da ake mana gori, wallahi ba na farin ciki mu samu fetur a arewa, domin ƙara lalata zuciyarmu zai yi. Na fi son a taimaki noma, a yi noman zamani, mu riƙa ɗibar shinkafa muna saidawa Thailand, mu riƙa ɗiba muna saida ma wasu, don muna da ƙasar noma. Babu abin da bai yi a Najeriya saboda albarka. Ga damuna, ga noman rani, ga wannan ga wancan. Allah ka sa mu ne za mu taimaki wasu. Da gwamnonin arewa da gaske suke, a ce ɗan arewa ya tafi cirani, hai malam, wannan ba ƙaramar lalacewa ba ce. To amma suna can da yawa a Legas, wasu sun yi Fatakwal. Allah ya dawo mana da su gida. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, li an ya'khudha ahadukum hablatan, ɗayan ku ya ɗauki igiya ya je daji ya zo da itace ya sa a kasuwa ya sayar, ya fi alkhairi akan yayi roƙo. Ashe kaga mu ba mabarata ba ne. Ban san inda muka samo bara ba, amma dai asali mu ba mabarata ba ne, mu masu nema ne, kuma neman irin neman mutunci da izza. To kaji, in dai ni ne ka daina sauri, duk abin da kake wata ran wa'azi zai biyo kanka. Yau dai abin ya shafi 'yan okada, kai ma ana nan zuwa kanka a hankali ko mai kake yi, saboda dole mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutane ne mu masu mutunci, mun tadda iyayenmu da daraja da mutunci, amma yanzu mun koma wasu irin abu daban. Kun ba mu so a gaya mana, sai mu ji haushi, mu yi ta faɗa, wai wannan wa'azin yau da ni ake. Kai dama kana ganin da wani nake, to me ya kawo ka nan misali, in ba dan ka ji abin da za a ce ba? Da'awar musulunci zuwa ga ƙoƙari da nishaɗi da kuma indilaki, ci gaba a fage daban-daban na aiki a rayuwa, min ajali hayatin hurratin karima, don ka rayu rayuwa mai daraja, rayuwa mai mutunci, kar ka zama bawa. Gori ake mana, wai maganan da ɗan gidan Gumi yayi, babban malamin musulunci Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya yi magana akan ministan Abuja, cewa a canja ministan Abuja saboda yadda yake nema ya kawo rashin daidaito a jihar. To kaji, ni ma ina tambayar wani, wani yana so ya gamsar da ni magana can da ake na ɗiba wani ɓangare na filin masallaci a faɗaɗa hanya. Sai na tambaye shi na ce ita kuma hanya ba za ta faɗaɗu ba a wancan cocin da yake, sai dai a masallacin nan ne yake so a faɗaɗa ta. Jama'a muna gane wannan? Duk Abin da za ka yi, kasan akwai wani abu a ciki, fihi ma fihi. Kuma dole wannan abin malamanmu muke sa. Kana so ka faɗaɗa hanya, eh, amma kuma masallacinmu ne kada ya shiga hanya banda cocinka. Da musulmi ya faɗa haka za mu fahimce shi, amma kai da muka san maƙiyin musulunci ne kai aslan, ba za mu fahimce ka ba. Shi Wike, har yanzu wasu ba su gane matsalan musulmi da wannan Wiken ba. Matsalan musulmi da wannan Wiken, shi maƙiyi ne, bayyanannen maƙiyi. Ya gwada mana baya ƙaunar musulunci, zagin ɗan Fodiyo, zagin rawani, zagin babbar riga, duk wani abin da ke da alaƙa da musulunci Wike baya son shi. Haka ta koran Fulani a jiha sai yana wulaƙanta su, ya ta koran makiyaya, ya ta koran yan arewa, wulakanci iri-iri, har masallaci ya rushe. Shi yasa kaga ba mu son Wike, kuma ba mu ɓoyewa, a'a, ya san ba mu son shi yadda baya son mu. Mu haka muke cewa da kiraye-kirayen ƙungiyoyi, wai a kama Dr. Ahmad ɗan gidan Shaggumi, wai a kama Dr. Ahmad. Don Allah ku je ku kama shi, ku je ku kama shi, ku kama Dr. Ahmad ɗin idan kun isa. Idan kun kama shi, ku niƙe shi, mu je zuwa. Amma abin da ya faɗa gaskiya ne, muna tare da shi. Mu ma ba mu son wannan a matsayin minista, ba mu son shi, ba mu son shi. Ba shi kaɗai ba ne Kirista, akwai Kiristoci masu hankali. Wannan Kirista ne wanda bai iya shugabanci ba. Ko kana ce abin baya damun mu ne? Me zai mana a wannan duniya? Ba abin da za ka yi mutum. Don haka wannan ita ce matsayinmu. Abin da Dr. Ahmad Gumi ya faɗa gaskiya ne, kiran da ya mu ma muna kansa. Ba mu yadda da shi a matsayin mai adalci ba, shi ne matsalarmu. Ba mu yadda da shi ba saboda ya yi mulki bai mana adalci ba, bai wa al'umman ba adalci ba. Wannan shi ne matsalarmu da shi. In baka san dalili ba, to ka ji dalili. Duk wanda ya duba ubanka ya zage shi, to kai ka san kai bai ganin mutuncinka. Mu ko a nan ɗan Fodiyo, ba a Najeriya ba, Afirka ta Yamma, ɗan Fodiyo uba ne, ɗan Fodiyo shugaba ne, ɗan Fodiyo malami ne, kuma shi ne wanda muke kiransa mujaddadi. Yawwa, ko hararar sunan shi kai sai mu ji ba mu ƙaunarka. Yawwa, to ka ji karatu. In baka gane ba yanzu dalili kenan. A rasa wanda za a jefe mu da shi sai wannan. Wai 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 a je a kama dan gidan Gumi saboda ya faɗi fahimtarsa. Ashe ko waɗanda za a kama suna da yawa. Allah ya gyara zuciyarmu. Musulunci yana kira ne a rayuwa ta mutunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci muminai su daina kasuwanci da saye da siyarwa idan an kira sallar farilla, su je sallah, su aje su tafi wurin sallah. Amma sai Allah Ta'ala ya ce fa'iza qudiyati sala, idan aka gama sallar juma'a, fantashiru fil ard, kowa ya yaɗu a bayan ƙasa, mai faci ya koma wurin faci, mai kasuwanci ya koma kasuwanci, mai noma ya koma gonarsa. Ba a ce don yau juma'a ba a kashe aiki gaba ɗaya, Allah bai ce a yi haka ba. Idan an kira sallah ka aje abin da kake ka zo sallah. In an gama sallah a koma wajen nema, ba a wasa da neman kuɗi. Kar ku bari a fi ku arziki sai ku wulaƙanta. Wato ku yaɗu a bayan ƙasa don kasuwanci da noma. A yau Allah ya sauwaƙe, 'yan kudu da sun saye shagunanmu. Duk babban birnin da ka je da ka ga manya-manyan shaguna a babban birnin na 'yan kudu ne, sun saya a hannunmu, sun ba mu kuɗi, sun mana wayau, sun karɓe kasuwancin. Su ne sai da kayan wuta, su ne sai da kayan manyan shaguna, duk inda ka je sun karɓe. Saboda mutanenmu da baƙin kwaɗayi, baƙin kwaɗayi, su saida masu. Ka yau ta kai jihohi irin Kebbi, irin Zamfara, irin Katsina, ɗan kudu zai je ya sai gona, ya yi noma, ya kwashe hatsin ya yi kudu da shi. Maimakon ku noma ku kai su saya, wai sun zo sun sai filinku, su suka yi noman, su kwashe hatsin su tafi. Gobe wa za ka ɗebi naka ka je ka sai damuwa tun da yana da shi? Eh malam, ai ba washe ya ce in bera da sata. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas, ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna asarar su ne. Da yawa daga cikin mutane suna asara ni'ima guda biyu, shine as-sihhatu wal farag. As-sihhatu wal farag, lafiya da kuma lokaci. Allah ya baka lafiya, ya baka lokacin nema.
Amma ba kai amfani da lafiyar ka nema ba, ba kai amfani da lokacinka ba, ka yi abin da za ka yi. To kaji, zaman banza, zaman hira, zaman dandali, wannan ita ce masifar arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya, ka ga matasa majiya ƙarfi sama da mutum 10 suna gardama akan Arsenal da menene Chelsea. Sai ka ji wani sakarci don girman Allah. Ƙato iya ƙato ƙatta, amma suna gaddama akan Arsenal da Chelsea. Kaga an yi asarar matasa, Allah ya sauwaƙe. Ba gardama suke yi ba akan tashin dala da saukarta, akan kuɗi. Wannan ya ce ai shekaran jiya ina China, kaji kaza kaji kaza. Wannan ya ce ni ko shekaran jiya ina Dubai daidai layi kaza ina ciniki, yau kuma ga na nan, gobe zan danna New York, jibi in danna kaza. Wa'annan su ne matasan alfahari. Amma matasan Chelsea, haba mala, an yi asarar matasa, an yi asara. Zaman banza, zaman dandali, zaman hira, masifa arewacin Najeriya. Allah ta'ala ya bayyana mana cewa neman arziki da neman abinci, to wannan shine halin annabawa gaba ɗaya. A cikin Suratul Furqan aya ta 20, Allah ta'ala ya ce ban taɓa aika wani manzo ba wanda yake zama haka nan ba sana'a, a'a, illa annahum la ya'kuluna ta'ama. Duk manzannin Allah suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, kuma suna shiga kasuwa su yi kasuwanci. Kuma wanda ya jagorance su akan wannan aiki shine manzon mu Annabi Muhammad. Babu wani annabi, in ji manzon Allah ya ce, face sai da ya kiwo. Ni ma na yi wa mutanen Makka kiwo, suna biya na wasu 'yan kwandaloli da nake cin abinci. Tun manzon Allah yana rayuwar yarinta bai yadda a bashi ba, neman na kansa yake yi. Ya yi wa Sayyida Khadija kasuwanci. Kai manzon Allah baya zama haka nan. Ko da ya zo Madina aka bashi filin ginin masallaci, cewa ya a nemo masu filin mu siya mu biya su, mu ma muna son ladan. To kaji, manzon Allah ya zauna gidan Abu Ayyub al-Ansari dan lokaci kaɗan, annabi ya samu ya sai gidansa. Mai masaukin bakin manzon Allah a Madina shine Abu Ayyub al-Ansari, amma annabi bai daɗe a gidansa ba. Ka san wani in ya zo daga arewa yanzu ka ba shi wuri ya zauna, ba maganan kwana 3 ake na bakunci ba, zai zauna ne ya miƙe kafa, ba dai ya ci da safe ba, ya ci da rana, ya ci da daddare, kuma akwai inda zai juye. In dai ka aje shi a ɗaki mai toilet shikenan, ya ci da safe, ya ci da rana, da daddare ya juye, ya tashi da safe yana miƙa. Ina za mu da haka? To kaji, ban taɓa jin wai wata rana don na faɗi magana ta ɓata maka rai na damu ba. A'a, dama haka nake so. Annabi Musa alaihi salam ya zo gidan Annabi Shu'aib. Annabi Shu'aib ya ce inni uridu an unki haka ihda ibnatayya, ina so in aura maka ɗaya daga cikin ‘'ya'yana mata guda biyu. Auren sadaka? A'a. Ala an ta'jurani samaniya hijaj, zaka min kiwon shekara 8, kai in ma ka shekara 10 ka kyauta. Shekara 8 kana min kiwo in baka mata, ko shekara 10. Malam, da ana kiwon shekara 10 ko noman gandu shekara 10 kafin a baka mata, ai da aure bai riƙa mutuwa ba. Kowa zai shiga hankalinsa. Ashe kaga ba ɗaukan a ɗau mata a bawa na sadaka ba burgewa ba ne. A bashi ya sha wuya, a bashi wata 6 ya tafi neman sadaki, ya buga duk inda zai buga ya leburanci ya kawo sadaki, yanzu ya san darajar matar. To kaji, don haka nan Annabi Idris tela ne, ya iya aikin riga. To kaji, tela ne. Allah ta'ala ce wa allamnahu san'ata labusin lakum. Allah ce mun koya masa yin sulke, rigan da ake yi bulletproof. Allah ce shi muka koya masa yana yi, wanda kuke sawa litusinakum min ba'sikum, dan ta kare ku daga harbi da za a yi. Allah ce mun yi muku wannan. Annabin Allah Annabi Dawud, Allah ce wa alanna lahul hadid, mun lausasa masa ƙarfe, haka yake aiki. Animal sabiqatin wa qaddir fi sard wa amalu saliha, shi ma aiki yake na kira, sana'a sa kenan. Idan muka je annabin Allah Wato Annabi Ismail yana yin farauta da sauran sana'o'i na kasuwanci da kuma kasuwancin tufafi. Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Annabin Allah Annabi Nuhu shi kuma kafinta ne, ya ƙware wajen yin jirgin ruwa. Allah ta'ala ke gaya masa, ke nuna masa yadda zai yi, ya iya wannan sana'a. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce babu abincin da zaka ci wanda ya fi zama halal irin wanda ka yi aiki da hannunka, kai sana'a ka ci. Daga ƙarshe ya ku ‘yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma Allah ta'ala da ya ce alam na ja'alil arda mihada, ba mun sanya muku ƙasa a shimfiɗa ba, wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja. Duk wannan aikin da Allah ya yi, Allah ya kyautata aikin da ya yi. Shi yasa Allah ya ce duk abin da na yi mai kyau ne, sun Allah, wannan shine aikin Allah, allazi atqana kulla shay, wanda yayi komai ya kyautata shi. To manzon mu Annabi Muhammad sai yake cewa inna Allah ta'ala yuhibbu idza amila ahadukum amalan, Allah yana son ɗayan ku idan zai yi aiki an yutqinahu, ya kyautata aikin. Kada a kira ka aikin tayla, aikin tayil, a ga arne ya fi ka iyawa. Wallahi idan arne ya fi ka iyawa shi za a kira, don ba mai so a yi mishi jagajagan aiki. Ya kamata ka yi aikin da in an gani an san taila ya yi taila. Idan ka zo ka iya POP a ga ka iya. Mutanenmu ba wa ba su iya aiki ba ne, a maja ce kawai da cuta. To manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa Allah yana son bawan da in zai yi aiki zai tsaya yi mai kyau, duk wanda ya gani zai ce kai madalla da wannan aikin. To haka ake son musulmi su zama. Don haka a tashi a nemi sana'a, kowane yaro ya tashi ya nemi sana'a. Buɗewa 'yan mata wurin koyon sana'a ba ƙaramin alkhairi ba ne. An taɓa samun wani ɗan jarida, wannan a wajenmu ne, ba gwamnati ba ne shi, ya buɗe wajen koyon sana'a, sama da mace 200 a rana suna shiga wurin su koyi tela da sauran sana'o'i. Wannan mutum kafin Allah ya karɓi rayuwarsa, taimakon da ya mana sai dai mu ce Allah ya bashi gidan aljanna. Matan aure da 'yan mata za su koyi sana'a wata 6, kuma a kawo ɗan jari da ba a rasa ba a ba su. Ba gwamnati ba ne, da yake don Allah yake kuma da gaske yake yi. Idan mutum ɗaya na iya yin haka, ina ga hukuma, ina ga gwamnati? Saboda Allah, idan aka koyi sana'a, mace ta iya tela ko ta iya wani sana'a a gidan miji, za a samu sauƙin faɗa tsakaninta da miji. Amma kullum ba ni ba ni, musamman a irin wannan yanayin da ake shan duka, wallahi yanzu aure ya mutu. Allah ta'ala ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.